Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kano kuma babban ɗan siyasa Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi albishir ga talakawa. Kwankwaso ya yi magana kan sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero bayan da Nuhu Ribadu ya bayyana shi a matsayin halittaccen sarkin Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma babban ɗan siyasa Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi albishir ga talakawa. Yanzu Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce babban burinsa shine ya taimakawa talakawa, ya fitar da su daga wahalar rayuwa a Najeriya. Kwankwaso ya faɗi hakan ne cikin wata hira da ya yi, kamar yadda hadiminsa Saifullahi Hassan ya wallafa a shafinsa na Facebook. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce idan tafiyar NNPP da Kwankwasiya suka yi ƙarfi, talakawa za su amfana. Kwankwaso ya ce za su ringa zakulo mutane a gidajen talakawa fatuk suna ba su ilimi domin su zama taurari a rayuwarsu kuma su taimaki al'umma. Tsohon gwamnan ya ce sun yi irin haka a baya, kuma yanzu haka mutane da suka taimakawa sun zama abin kwatance a duniya. Rabi'u Musa Kwankwaso. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce akwai buƙatar mutane su waye, su ringa siyasantar da akida wajen zaɓen wadda suka cancanta. Kwankwaso ya kara da cewa bai kamata mutane suna karɓan taliya suna zaɓen 'yan siyasa da ba su da tausayin talaka ba. Ya kara da cewa irin 'yan siyasar burinsu shine kawai su ringa danne talaka a kullum, kuma taliyan da suke rabawa ma kuma daga cikin kuɗin talakan ne. Jagoran NNPP da kuma ƙungiyar Kwankwasiyan Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana kan sarkin Kano na 15 yayin da mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkan tsaro Nuhu Ribadu ya bayyana shi a matsayin halastaccen sarki.
Fitina ta maganar sarki, gwamnatin tarayya ta samu 'yan damfara da mahaukata, bata su ba su san abin da ake ba, sun sa su a gaba, su ne wakilansu a jihar Kano. Mu a siyasanci daɗi muke ji, za mu ga ta yadda za su fito.
2027.
Yi ko daga nan har zuwa har ma illa ma sha Allah, ba su kawo sun zo sun ajiye ba. Ko abin da ka shuka sai an maka. Mu muna nan muna addu'a Allah ya shuka musu wani abu a can. Su ma irin wannan ba za su shuka a tsiya, sun san ba hurumin su ba ne, sun san ba aikin su ba ne, sun ɗauko bawan Allah kurum. Mutumin kirki ne shi wannan Aminu da Ado Bayero. Amfani suke kawai da shi, ba shi da matsala. Amma matsalarsa shi ne suna amfani da shi saboda kamar idansa ya rufe yana son abu. Ba ni da matsala da shi, mutanen mu ba mu da matsala da shi.
Ba da sha dan yana kotu ba ne kuma wata misali Dr. Rabi'u Musa
Da ƙarya ce kotun ai. Ƙarya suke yi. Me za ka kai kotu kai? Har yanzu duk wannan da aka yi ya zuwa ya ce man na jam'iyyar tasu. Ai su suka naɗa shi, za mu je mu ce kar ku, ai har aikin su ne.
Da yake jawabi a wurin wata lecture kan tsaro da hukumar dillancin labaran Najeriya ta shirya karo na farko Abuja ranar Alhamis, Nuhu Ribadu ya kira Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano yayin da yake ambatar manyan baki da suka halatta wajen taron. Nuhu Ribadu ya ce, "Muna tare da sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero." Wannan kalaman nasa na kira Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano ya janyo mutane da ke cikin ɗakin taron suka barke da hargowa tare da tafi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.